Wa innaka la'ala khuliqin azim. Ya Rasulullah, kai ɗin nan tabbas haƙiƙa kana kan manya-manyan ɗabi'u masu girma, kana kan ƙololuwar tarbiyya, kana kan halayya masu girma masu daraja. To yaya halayyan manzon Allah ne yake ne kam? Ka duba wani tambaya mai ban mamaki, wai ya za a yi a fassara waɗannan wa innaka la'ala khuliqin azim? Ya za a yi? Za ki iya lissafa mana su? Kusa mai Aisha ta ce? Aisha ta ga abun ba zai lissafa ba. Da ta tashi ba da amsa sai ta ce khuluquhul Qur'an. Ayin kana so ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halin manzon Allah, ɗauko Qur'ani. Wannan Qur'ani da kake gani a hannunmu littafi ne mushafi gashi nan a hannunmu, amma practical aspect na fassara alqur'ani to ka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi ya fassara alqur'ani a aikace. Idan da za ka rufe alqur'ani ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga ashe ƙur'anin ne ke tafiya da ƙafafuwarsa. Ƙur'anin ne ke tafiya da ƙafafuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ansa da Nana Aisha ta bayar, sai ta yi ƙarin bayani take cewa ai duk abin da Allah yake so a yi, manzon Allah shi ya fara yi. Shine number one da ya fara aikata wannan. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar a yi, to manzon Allah shine number one da ya fara hannuwa da wannan abun. Mu ɗauko ƙur'ani, mu baje shi, mu karanta shi daga Fatiha zuwa Nas, ba daga Bakara zuwa Nas ba, daga Fatiha zuwa Nas. Mu yi fashin baki a Alƙur'ani. Ina tabbatar maka da za a zo mu ɗauki ayoyi kaɗan, za ka fahimci ƙur'ani ya yi gabar, mun yi yamma. Ta yana za su samu tarbiyya? Wannan magana da Malam Hamza ya yi, magana ta ban tsoro fa, na cewa waye karanta izu kaza daga farkon wannan wata zuwa yau. Wannan magana ce challenges ne, ƙalubale ne a wajenmu, babbar magana ce. Waye karanta Ƙur'ani daga farkon Januwari 1 ga wata zuwa yau 13 ga wata? Waye sauke a taƙaice? In ma akwai, ba yawa. Wannan fa mu ne yanzu muke tunanin muke tattaunawa akan tarbiyya, ya zaka tafi kuma ga magarin mutane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kansu nake so rufe, ya ce ku ɗabi'antu ku tarbiyyanci mutane ‘ya'yanku da abubuwa guda uku. Na farko sai ce hubbun nabi ko hubbu nabiyyikum, son annabinku, son annabinku. Wannan babbar magana ce. Son annabi ta yaya? Ya za in so annabi sallallahu alaihi wasallam? Shin da karanta tarihin annabi? Shin da karanta halayyan annabi? Shin da bibiyan hadisan annabi? Shin da karanta abubuwan da annabi ya zo da shi zan san annabi? Ko kuma a'a, da waƙe da rawa da tsalle da hayaniya akan titi zan san annabi? Son manzon Allah ta yaya? Wannan babban ƙalubale ne akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam eh muna son annabi shikenan. Ba haka ba ne. Son manzon Allah shine yi masa biyayya da kuma hannuwa da abin da ya ce a bari. Amma ta ina za ka gane wannan? Sai ka karanta abin da manzon Allah ya zo da shi. Wannan yau yana mana wahala. Sanin iyalan manzon Allah, sanin 'ya'yan manzon Allah, sanin abokanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in ana maganar tarbiyya ba za ka gane ba sai ka ɗauko ƙololuwa a cikin wannan al'umma na tarbiyyan, shine manzon Allah. Sai ka ɗauki waye manzon Allah ya tarbiyyanta, sai ka gane ashe manzon Allah ba ƙaramin aiki ba.
Ya tarbiyyanci wasu al'umma wanda suka zama abin mamaki a duniya gaba ɗaya, wanda suka zama idan ana maganan haƙuri ne to babu kamansu, in ana maganan kyauta ne babu kamansu, in ana maganan sadaka ne babu kamansu, in ana maganan kyautatawa iyali ne babu kamansu, in ana maganan ilimi ne babu kamansu, in ana maganan jihadi ne babu kamansu. Ina suka kwankwaɗi wannan tarbiyya ɗin? A wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sahabban manzon Allah da 'ya'yansa da matansa waɗanda suka koyi tarbiyya a wajensa, abun koyi ne, ya kamata mu san su. Na biyu, ku so yaren Larabci. Ku so yaren Larabci. Ta yaya? Ni ma bari ne tambaya. Waye ne zai iya tashi a nan ya mana yare na Larabci na minti 1? Ina so ka gaya min da Larabci. Yau Laraba, ɗazu da yamma ko kuma ɗazu da rana na je kasuwa, na sayi alayyaho da tattasai da tumatur, na dawo. Da Larabci kawai. Amma kar ku manta fa, yaren manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yare na manzon Allah. To ta yaya za mu so manzon Allah in ba mu iya yaren sa ba? Mungo Park shi ya zo da tsarin ABCD na Turanci da sauransu. Yau muna so mu koyi Turanci sama da yadda muke so mu koyi Larabci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wani abin mamaki da ya faru a Gombe, kullum ina tunawa. Wani mutum ne ya ɗauki ‘yarsa ya kai ta makaranta irin na Kiristoci, nursery school ne. Sai headmistress ɗin sai take ce masa, "A batan kai kai ne kam, na ga kai musulmi ne, nan kuma makarantar Kiristoci ne, a coci yake." Ya ce, "Ba wani batan kai da yi, na kawo ‘yata a koya mata Turanci." Sai headmistress suke cewa, "To amma ‘yarka ɗaya fa ba za mu iya ɗauko malamin IRK saboda ‘yarka guda ɗaya ba." Ta gaya masa gaskiya. Ce shi dai ‘yarsa tana so ta koyi Turanci. Ce mun je, amma kuma fa ba za mu yadda kuma ‘yarka ta sa hijabi ita kaɗai ba. Ya ce ya yadda, inda za a cire hijabi, inda za su ji Turanci, alhamdulillah. Ta cire hijabi, in dai za ta iya Turanci, shi bukatarsa ta biya. Duk abin da za ta yi shi ya yadda. Irin inspectors nan masu duba makarantu, shi ne da suka je sai suka ga yarinyan ga ta musulma, sunanta kaza, kuma a cikin yaran arna, kuma makarantar coci ne. Shi ne suke tambayan headmistress ɗin me ya faru haka. Shi ne headmistress take gaya musu cewa ga abin da suke da baban. In dai za ta iya Turanci, shi ba matsala. Wannan shi ne ɗabi'ar mu. Shi yasa manya-manyan makarantu na kuɗi a Jimetan nan, inda ake kashe 100,000, 80,000, 90,000, 100,000 da wani abu, miliyan 1 ma, irin su Abti, ‘ya'yanmu muke so su riƙa zuwa wajen don su iya Turanci, su koyi rayuwar zamani, rayuwar duniya. Wannan babban matsala ce. Larabci yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu iya shi ba. To ta ina kenan za mu kwaikwayi halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai in kana so ka gama da mutane, koyi yaran su. In baka iya yaren mutane ba, abun nufi sun sha da kai. In kana so ka gane sirrin mutane, to ka koyi yaran su. In kana so ka gane waye manzon Allah, to ka koyi yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka fahimci waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne babban matsalar mu yau a yau. Larabci baya birge mu. Na uku, manzon Allah ya ce, na ja kunnen ku, ku koyar da yaran ku karatun Qur'ani, ku koyar da su karatun Alƙur'ani. Idan suka fahimci Alƙur'ani suka sa shi cikin aiki, to ba abin da zai zo cuce su a rayuwa. Shi yasa wani pastor Zwemer a taron da aka yi na rusa musulunci a duniya 1900, 1900, kaji wannan shekaru, shekara kusan yanzu 100 da nawa. Tun a lokacin suka yi shuka ɗan dibino, sai yanzu abin yake bullowa. Ya za a yi mu rusa musulunci? Kowa na kawo shawara. Wani ya ce yadda za a yi a rusa musulunci shine A yi ƙoƙari a jirkita wannan Alƙur'ani gaba ɗaya. Halal a mai da shi haram. Idan aka ce a yi saki, a mai da shi abin nufi, a caccanja duk wani abu da ka sani a cikin Alƙur'ani. Wani fasto sai ya tashi yake cewa ai haka ba zai yi ba, ai musulmi haddace suke da ka. In ka ƙona ƙur'anin duniya gaba ɗaya ka ba musulmi minti 30 za su iya haɗa maka shi yanzu da ka suke haddace. Da haka ƙur'ani batun a jirkita shi ma bai taso ba, zai jirkitu ba. Ana ta kawo shawarwari, ana ta kawo shawarwari, sai ya sake ɗaga Alƙur'ani ya ce wallahi in wannan yana hannun musulmi kuma suka fahimce shi kuma suka yi aiki da shi, ya ce to wallahi Turai ba za ta iya mallakan ƙasashen Larabawa da ƙasashen Muhammadu ba, in ji shi. Kuma idan musulmi za su riƙe wannan Alƙur'ani su yi aiki da shi, ya ce wallahi kashin Turai ya bushe. Ya za a yi mu kawar da tunanin musulmai akan Ƙur'ani? Wani sai ɗaga hannu yake cewa amma ni ina ganin ga shawara, idan da za mu yi ƙoƙari mu ɗauke musu hankali da wasanni, mu shagaltar da su daga Alƙur'ani, mu kau da su daga karanta Alƙur'ani, mu kau da tunaninsu akan tunanin Alƙur'ani, to in muka yi haka za ka ga mai suna Muhammadu ya kama hanya tiryan tiryan yana wato ya tafi Turai domin neman wayewa irin na Turai, amma ba zai Ƙur'ani ba kuma ba zai Larabci ba. In muka yi haka za mu ci nasara, za mu kawar da su daga fahimtar Alƙur'ani da kuma yaren Larabci. To ta ya za a fara? Ya za a fara? Wannan karatun boko da kuke gani aka kawo muku, wallahi ba wai an kawo muku wai ku ci gaba bane. A'a, ba na ci gaba bane. In ko na ci gaba wato gaba ne, ka nuna min. Ai muna da injiniyoyi da yawa, muna da ƙwararru da yawa, muna da wanda suka yi nisa da yawa a karatun boko. Me yasa har yau allura in ta zo daga China yau ba huji, a tara injiniyoyin Najeriya gaba ɗaya ce mu huda ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ikon Allah. In ba sa'a ba sai dai a sa wannan alluran a jirgi a mai da ita China a huda ta. Ba mu da yadda za a huda ta. Amma ɗazu ɗazu nan ina karanta labarin Henry Ford, wanda shi ya fara mota a duniya. Yau kamfaninsa shi ya fi ci gaba, shi ya fi ƙera manya-manyan motoci a America, US. Ɗazu nan ina karanta labarinsa a cikin wani littafi. Ba abin da ya sani, manomi ne, manomin rake. In zai tafi gona yakan ɗora wa kekensa na doki raken, dawakan suna shan wahala wajen jawo raken. Sai ya fara lissafi, wai shin ya za a yi ne kan a ƙirƙiri wani abu wanda zai sauwaƙa wa dawakan nan wahalan ɗaukan kayan nan? Kawai sai fara lissafi. Ko makaranta bai je ba, manomi ne. Ya zauna ya fara tunani, ya haɗa wannan, ya kunce wannan, ya haɗa wannan, har a ƙarshe ya fara tunanin inda za a haɗa ƙarfe kaza a wato ƙarfe kaza da kaza a zo a haɗa shi da belt, zai iya juya wani abu wanda abun nan zai iya motsa shi. Da man auduga, ina man nan da ake matsa na auduga, da shi ya fara man fetur ɗin. Ana zaune ana shan shayi a wani babban titi wato a cikin Amerika, kawai sai aka ga wani abu ya zo, wani kaman amalanke ne ya wuce gugur gugur, ba abu mai jansa. Sai aka tashi ana mamaki, gashi shi kuma akan abun ya sa 'yar hularsa yana kallon mutane. Daga nan sai aka kewaye shi ana ta mamaki, ya aka yi zo da wannan abun? Daga nan fa labarin mota ya zo. Shi ya fara tunani yadda za a yi mota a duniya. Ilimi na addinin musulunci shi ya zo da wannan, amma muka yi sakaci muka bashi. Da haka abin da nake so mu fahimta, duniya ta himmatu da yaƙi da musulmi da kawar da su akan addini. Malam yana magana Arewa 24. Ai yau ina jin har 25 da su 26 da wasu abubuwa duk akwai su. Yau in dai kana da TV a gidanka to sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai kana da TV a gidanka to kai ka kawo wa kanka damuwa. Dan gaskiya TV duya duya za a yi sai ka ji kiɗa, sai ka ji waƙa. Wannan tabbas ne, wannan jazaman ne a ciki. In dai akwai TV a gidanka ko waya to akwai damuwa. Yaya kuma za a yi mu kawar da wannan abu ne mawuyaci. Ɗazu ɗazu wata ‘yar uwata take buga mun waya, take ban labarin wani yaro wanda aka saya masa waya. Wallahi har mamaki. Ta ce yaron ya dawo daga makaranta, Ba fa university ba, a yana secondary school ne. Ya dawo shine sai ya gaya wa uwarsa a saya masa waya. Uwar tana Damaturu, sai ta saya masa waya. Da aka tura receipt ɗin wayan, abin da ke jikin wayan 600,000. Ni har na ce mata, "Kai, amma wannan anya da gaske ne? Ni ban taɓa ganin waya na 100,000 ba fa." Ta ce 600,000 aka sai waya. Ga su Malam Ahmad, akwai su malam? To kaji wai akwai waya miliyan 1. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne nake tambayar yaron, ko kuma nake tambayar wanda take gaya min din, yaya aka yi haka? Ta ce wallahi yaron an saya masa wayan ne kawai saboda kawai uwar tana son sa. Kar ka ɗauka a wai saboda dan ya wani bincike ko ya yi karatu ko na ba, uwar kawai tana son sa ne kawai ta cire 600,000 kawai ta saya masa waya. 600,000 fa, 600,000 fa kuɗi ne a yau. Zai iya saya maka mota, zai iya saya maka gida ma ƙarami. 600,000 uwa ta saya wa ɗanta wannan. Kuma wallahi baban yaron shekararsa 2 yanzu da rasuwa. Ya rasu ya ɗora ɗansa akan tarbiyyar gaske. Kaga uwa nan take ta canja. Yanzu yaro yana da wayan 600,000 a hannunsa. Sai nake gaya wa wanda take gaya mun ɗin nan, to ki sauri ki gaya masa. Kwana kwanan nan aka tare wata yarinya akan ɗan kunnen wuyanta, ko kuma abu nufi ɗan kunnen da ta sa a kunnenta na gold ne, wanda duka duka bai wuce 15,000 ba. Barayi suka gani suka biyo har gidan, suka ce ba komai suka biyo ba, ɗan kunnen da suka gani a kunnen yar shine kawai suka biyo. Da aka a cire a basu. Da haka in ɗan ke riƙe wayan 600,000, ki tabbatar ke kika jawo wa ɗanki bala'i. Wannan shine abin da ke dawo mu, sha'awa, buri, ya za a yi mu ji daɗi. Mun manta da yadda ake jin daɗi. Allah sauke. A ƙarshe shi ma wani incident ne ya faru, abin mamaki. Uwa ne kullum sai da tashi yaranta ƙanana ƙanana, shekara 5, 4, "Ku tashi ku tafi masallaci, ku tashi ku tafi masallaci." Sai a kora su masallaci su je su yi azhar, la'asar, magariba, isha, aikin kenan. Asuba yawanci baban yana gida. "Ku tashi ku je masallaci." Sai uwar ta buɗe ƙofa sai su fita. Wani ɗan ƙarami a cikin yaron sai ya tambaya, ya ce, "Mama, kin matsa mana da zuwa masallaci. Idan zuwa masallaci alkhairi ne, me yasa baba baya zuwa?" Ashe kullum lokacin da uwar take tashin yaran nan, uban shi kuma yana kwance baya sallah sai rana ta fito. Me yasa baba baya zuwa? Idan abu ne mai kyau, ai ya kamata babanmu ne zai wuce gaba, mu mu bi shi. Amma kullum ke sai ki ce mu je, babanmu kuma yana kwance a gida. Idan alkhairi ne, ai ya kamata shi ya kamata ya fara zuwa. Uwar sai ta fashe da kuka. Ashe tarbiyan kala kala ne, ashe tarbiyan kala kala ne. Uwa ce mai tarbiyya, uban bai da tarbiyya. Yana da wahala a samu tarbiyya ana. Idan uba na da tarbiyya, uwa ba ta da tarbiyya, yana da wahala a samu tarbiyya ana. Ai in ana so a samu sassaucin miya, sai an haɗa tattasai da tumatur, sai miyan yayi kyau. In kai miyan tattasai ko attaruhu, kai kanka za ka gane kuskurenka. Dole sai an haɗa tattasai da tumatur sannan miyan ta yi balance. Idan uwa tana da sanyi, uba yana da zafi, to tafiya za ta yi kyau. Zai tsawata, ita kuma za ta jawo, ko kuma ita ta tsawata shi ya jawo, to sai ga abun yayi kyau. Amma in ba a samu wannan haɗuwan ba, to barna za a yi ta yi. Da haka iyaye akwai rawa sosai da za su taka wajen ganin tarbiyya ta tabbata. Ga wani kafin na rufe. Wannan labari ba labari aka bani ba. Yaro ne ƙarami, duka bai wuce kunais. Da na laluba jihunsa haka, sai na ga filta na sigari. Ya tara da yawa a jihunsa. Ha! Yaro ƙarami. Na cicciro cicciro a cikin ajihun. Ce, "Wannan me za ka yi da shi?" Sai ya ce zai kai wa mamarsa ne ta sa masa wuta a nan. Sai nuna mun kan abin. Ha! Na ce, "Idan ta sa maka wuta, me za ka yi?" Sai ce shi ma zai riƙa ja, yana ja, yana ja, hayaƙi na fita. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai na ce masa, "Wa ya koya maka wannan?" Sai ce, "Babana ma na yi." Aiki ya same ni, na san uban, sai na je na same shi. Ya ce, "Ya aka yi aka ga abin da ya faru da ɗanka?" Sai ya rantse mun da Allah, ya ce tun da yake bai taɓa shan taba a gaban ɗansa ba. Yaya aka yi ɗan ya gane?
Tarbiyya na so take yi, ɗabi'a ce. Ka bar gani kaman kana yi kana ga abin daidai ne, ko da ɗanka bai gani ba, psychologically sai ya aihu a jikinka, sai ya fito. Da haka dan ka buya kana yi wannan duk ba zai magance matsalar ba. Yadda ake magance matsalar kawai shine komawa zuwa ga Allah, a ji tsoron Allah, a yi wa Allah da'a da manzonsa, sai a samu sauƙi. Da haka aiki ne ja a gabanmu ya ku bayan Allah, tarbiyya ta lalace. Ko muna so ko ba ma so, ko mu faɗa ko ba mu faɗa ba, tarbiyyar mu ta riga ta lalace. Ya za a yi mu dawo mu komo karatun Alƙur'ani da son manzon Allah da son yaren Larabci? Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗi daidai, Allah saka. Na'am, na'am. Na'am. Hanyar arziki shine komawa zuwa ga tafarkin addini. Babban tambaya ne, gaskiya ne, babban tambaya ne wannan, kuma gaskiya ne ƙwarai da gaske. Mun bar hanyar. Duk yadda ka rayu, kamar yadda malam yake faɗa, duk yadda ka rayu, ai rayuwarka ta lahira ita ce mai amfani. Duk yadda ka zama, in lahirarka ta ɓaci, duk abin da ka samu a duniya, in lahirarka ta ɓaci, ai ka riga ka yi asara. Da haka komawa kan minhaj na addini na musulunci shine inda za mu samu arzikin duniya da lahira, kuma shine cikakken tarbiyya wato na musulunci. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah samu da assalamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, muhadaran nan da na yi maganar lokaci, amma mausukun. Insha Allah nan gaba idan za a yi muhadara irin wannan, za mu bar lokacin a buɗe, insha Allah alkarim. Amma za a yi irin ta gayu till down, insha Allah haka za a yi ta. Dokta, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. To, kafin ganin dama an shirya mutum huɗu ne za su yi ta'alikin ɗin. Tunda na ce lokaci mausukun ne, amma biyun ba su zo ba, saboda haka za mu takaita nan haka insha Allah alkarim. Akwai masu magana mutum biyu zuwa uku banda shi ɗin, amma idan sakatare ya ba da daman a baka abun magana ba zai hana ba insha Allah alkarim. Za mu kira shi Malam Abdallah, wanda kusan shi ne jagoran shirya wannan ta'alikin. To, shi ma kamar yadda dai shi ya faɗa minti 2, amma dama na ce magana lokaci yanzu mausukun an soke ta. Masha Allah.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusan wannan karatu da aka gabatar, dama muna gabatar da irinsa gabanin corona ko karatu na ƙarshe wanda zan iya tunawa shine wanda Professor Alkasim Abubakar da Dr. Aliyu Dalha suka gabatar, ko kuma Mala Aliyu Haruna Ɗaya da waye ɗayan ne, mutane dai biyu suka gabatar da karatu. Daga cikin wanda suka yi ta'aliki akwai shi Ustaz Ahmad, akwai Dr. akwai Professor Alkasim da Mala Aliyu Haruna Ɗaya su suka gabatar da karatu. Ustaz Ahmad da Dr. Aliyu Dalha suka yi ta'aliki ko. To dama muna gabatarwa sai aka shiga matsalan corona, sai komai ya tsaya. To yanzu saboda an dan samu Allah subhanahu wataala ya rage mana matsalanta, sai sa muka dawo muka ga ya dace a ci gaba da ɗaurawa inda aka bari. Don haka lokaci ba lokaci za mu dinga kiran irin wannan insha Allahu. Sannan shi malam da ya gabatar mana, kamar yadda muka sani daga garin Mubi yake, mun yi amfani da dama ne, akwai abin da ya kawo su sai muka yi amfani da dama. Ɗazu na yi maganan tafiye-tafiye na maluma ko na almajirai ko, akwai alkhairi da yawa a cikinsa. Wannan mun same sa ne saboda ɗan tafiyan da na yi zuwa Mubi kwanan baya ko, na je nima na ɗan yi almajiranci kaɗan. To daga ciki na haɗu da 'yan uwa da yawa makaranta masu karatu sosai. To sai na ga wannan dama ne ta samu, duk lokacin da muka samu ziyartar su wani dalili ya kawo su, sai mu yi amfani da dalilin mu gayyace su su zo su gabatar mana wani abu kamar wannan insha Allah. Don haka duk lokacin da 'yan uwa wanda muke tare da su a can na samu labari ɗaya zai shigo insha Allah, ko a gurguje irin wannan za mu yi amfani da dama mu sanar saboda jama'a su zo a gabatar da irin wannan ɗin.
Sannan kuma wannan ya nuna mana muhimmancin social media ko? Kaga ranar da muka yi magana da malam ranar Lahadi ne, amma kaga zuwa yanzu kaga mutanen da suka taru a wannan wajen don Allah, wanda kusan duk karatutukan da muka yi a baya ba a samu irin wannan ba. Mutane da wajaje da yawa sun zo, akwai yan Jimeta da yawa wanda suka zo, wanda kusan da ba a cika samun irin wannan ba. Kai daga garin Song ma akwai wanda ya zo karatun nan musamman saboda karatun ya zo. To kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne wannan. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya ƙara haska mana, ya ƙara buɗa mana. Sannan ina amfani da wannan daman, ƴan uwa da suka zo daga Jimeta masu ababen hawa, don Allah su yi haƙuri, waɗanda ba su da ababen hawa su rage musu hanya. Mun sani idan dare yi abun hawa yana ɗan wahala ko? To ai amfani da wannan daman don Allah a ɗan tallafa wa mutane a rage musu hanya. Sannan kuma insha Allahu duk lokacin da muka samu labarin shi malam zai dawo, watakila a zo a ƙarasa wannan ko kuma a ɗauki wani maudu'in kuma a yi magana a kai. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bayan sa za mu kira Honorable Suleiman, shi ma ya zo ya faɗi abin da ya sauwaka. Na Honorable Suleiman Muhammad.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ba wai na zo ni wa'azi ba ne, ni ma buktan ne kamar dai sauran mutane ko baka ba. Amma a game da nasiha da shi Dr. Malam Talha yayi, akwai abu guda ɗaya da nake son ƙara wayar da mu a kai. An yi magana, galibinmu mukan ɗauki 'ya'yanmu mu kai makarantun da Yahudawa ne suka kafa, saboda mu buƙatar mu 'ya'yanmu su iya turanci don su burge, ba don wani abu ba, don burgewa ne. Wani ma za a ga typical Bororo ne ɗan uwana, amma idan ya zo shi ba zai riƙa yi wa ɗansa Bororoncin da ya gada ba, yana ƙoƙari ɗansa ya riƙa iya turanci, sai ka ga shi yana ƙoƙari broken ma ya iya, ba wai asalin turancin ba. To mu yi ƙoƙari mu ajiye wannan. Muna da makarantu, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka yi ƙoƙari muka kawo makarantu da suke garwaye da Islamiyya da boko. So zan ba da takaitaccen tarihi. Lokacin da na je legal studies zan karanta common law, abin da na yi applying kenan, amma takadduna ya fi ba da ƙarfi abin da ya shafi gefen Arabic. So automatically makaranta sai suka bani Sharia and civil law. So da na zo sai na samu academic secretary, sai nake ce masa, "Ranka daɗe, aini na yi applying common law ne, ya aka yi kuma ka bani Sharia and civil law?" Sai ce mini, "Ka karanta Sharia and civil law, za ka fi wanda ya karanta common law, saboda kai za ka karanta duka biyu, za ka ilmantu da common law, za ka ilmantu kuma da Sharia and civil law wanda yake shine addininka. Za ka tafi da abu biyu, za ka karanci addininka, za ka karanci kuma western education ɗin." So yana da ɗaya daga cikin dalilan da ya sa musulmanmu masu kishi suka kafa makarantu wanda yake haɗe da boko da islamiyya, don saboda a samu wannan nasara, ba don wani abu ba ne. Kuma idan kai comparing school fees ɗin da ake biya a irin wa'annan makarantu da yake karantar da western education da Islamic ɗin, za ka ga ya mafi sauƙi, ya mafi kuma arha. Sannan akwai abu ɗaya da nake so kuma mu ƙara lura. Galibin yaranmu yanzu zai yi wuya, duk ƙoƙarin uba, in ba Allah ya taimake ka ba, ɗanka ya daina zuwa makarantar allo. Ƙarshen ta za ka yi iya ƙoƙarinka ka zo ka gaji ka bar shi kana kallo zai lalace. Amma matukan kai nasarar tura ɗanka irin wannan makarantu da ake magana wanda yake haɗe da Islamic abun nan ɗin education da western education ɗin, za ka ga dole ɗanka zai tashi da shi, saboda za a karantar da shi. Lokacin da hankalinsa ya dawo jikinsa, ya natsu, ya yi kwaɗayin ya yi karantun ɗin, ya riga ya samu foundation. Amma matukan baka samu ka sa ɗanka irin wannan makaranta ba, akwai lokacin da zai zo ya mallaki hankalinsa, yana so ya yi karatun addinin amma baya da foundation. So ina jan hankalinmu, muna da makarantu irin wannan, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da nasihohi da waɗannan malamai suka yi mana. Mu yi ƙoƙari. Abu guda biyu ne. Na farko, idan har muna saka 'ya'yanmu a irin waɗannan makarantu, Za mu raya irin waɗannan makarantun, za su samu tattalin arzikin da za su tarbiyyar da 'ya'yanmu. Ya fi mu ɗauki kuɗaɗenmu muna kaiwa irin wancan gwajin, mun ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu, sannan mun gina su, mun gina musu tattalin arzikinsu wanda daga ƙarshe da shi za su ɗauka su yaƙe mu. To zan koma kan abun da na zo na tsaya. Don Allah mu yi nazari, mu ɗauki wannan darasi. Ni abun da ya tsaye da ni anan shine wannan ƙungiya mai albarka, tun kafuwanta tana ɗaya daga cikin ƙungiya da take asalin ainihin aiki na addinin Musulunci, daga da'awa da sauran wasu abubuwa, kuma tana daga cikin ƙungiya da take tafiya tare da zamani. An yi maganan tafiya tare da zamani, ba wai ta sake al'adu na addinin Musulunci ta kama irin abubuwan da malamai suka yi magana na ɓata tarbiyya ba. Wannan ƙungiya ta sake samo wani ci gaba, ta nemo wa musulmai hanyar da za ta gina tattalin arzikinsu. An yi magana akan ba da rancutuka daban-daban, wanda yawancin rancen nan gwamnati tana ba da shi bankuna dole ne da ruwa, interest, kuma mun san cewa addini mu ya hana mu karɓan rance da interest. So manya-manyan malamanmu, shugabanni a sama sun zauna sun tattauna da gwamnati, sun gabatar mu ma 'yan ƙasa ne, arzikin nan arzikinmu ne. Don haka mu ma muna so a matsayinmu na musulmai da ba a halatta mana karɓan rance da interest ba, menene matsayinmu? So daga ƙarshe gwamnati ta yadda, ta amsa kukan wayannan malamai, ta ba da dama a ba mu rance mu musulmai mu karɓa wanda babu interest. Amma kowa ya san manufan wannan gwamnati da take tafiya yanzu ba harkan siyasa ba ne, tana ƙoƙari ne ta bunƙasa abin da ya shafi tattalin arziki ta fannin noma. Ba za a baka rancen kuɗi zunzurutu da kana da mata ɗaya ka je ka ce yanzu ka samu dama da za ka karo ɗaya ba, duk da ba haramun ba ne. An baka ne don ka gina tattalin arzikin kan ka kafu da kafanka, daga baya ka auro huɗu, abun da aka halatta maka kenan. So akwai ƙungiya na maganar noma, don saboda karnaci lokaci yawancin mutane suna gyangyaɗi. Akwai Manara wanda ta fi a ƙarƙashin wannan ƙungiya, akwai ƙungiya na Manara wanda take ta shafi wannan abun da nake magana. A halin yanzu ta fito da form ɗinta na registration, da wanda za ka rijista na matsayin ka zama memba na wannan ƙungiya. Sannan kuma akwai form ɗin da za ka cika na neman wannan rance. Abun da nake so mutane su fahimta, shi wannan form na registration na zama memba na wannan tafiya ba wai dole ne sai ka karɓi wannan bashi na harkar noma ba. Amma sau tari wani zai nemi scholarship ta ƙarƙashin wannan ƙungiya. Akwai abubuwan da yakan fito ta ƙarƙashin wannan ƙungiya, mutane sukan zo su nemi attestation letter. So automatically zaman ka memba na wannan tafiya, idan ka zo dama kana nema wani abu, automatically dama muna da registration ɗinka, kai memba ne na wannan tafiya. So kaga ba tare da ɓata lokaci ba za a karɓi takardunka a saka maka hannu da komai. Sannan information da na tsaya nan nake son isarwa mutane waɗanda suka siyi wannan form, don an riga an sai da wayannan forms na first batch, har an riga an yi submitting. Yanzu akwai form na second batch ga waɗanda suke da interest. Sannan waɗanda suka cika na farko, idan ka san ka cika daman ba ka yi submitting BVN ɗinka ba, to ka zo ka ba da BVN ɗinka. Idan kuma ka yi submitting BVN ɗinka amma ka tura min ta waya ne ko kuma ka rubuta a ɗan ƙaramin paper ne ka kawo, ba mamaki ya ɓata. Waɗanda suka san an ba su waɗannan forms ɗin na 2020 mutane a kai, sun tabbatar sun sa sunansu a kai, to waɗannan su ba sai sun ɓata lokacinsu ba. Amma in ba ka tabbatar da idonka ka gani an sa sunanka a kan wancan list da BVN ɗinka ba, to ka hanzarta ka zo ka yi checking. In babu sunanka da BVN ɗinka, ka tabbatar sunanka da BVN ɗinka ya shiga akan waɗannan takardu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani ci gaba kenan muka samu a musulunci ta fiskan gina tattalin arziki, insha Allah karim. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.